Na Alhamis, daren Juma'a, shawa sha nawa? 11 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1442, kuma 25 ga watan uku shekara ta 2021. Allah ya hada mu a wannan masallaci mai albarka da muke karanta ko muke karatu a cikin littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na babban malami Ibn Hajar Al-Asqalani, Allah ya masa rahama. Littafi da ya ƙunshi bayanai dangane da abin da ya shafi ibadu da kuma mu'amala. A karatunmu da ya gabata muna cikin kitabun nikahi ne, inda muka zo bayani akan ishratun nisa, wato babi da ke magana akan zamantakewa da mata bisa sunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta ko mun kwana a hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala shi kara masa yadda, da ya gaya mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce: la yanzuru Allahu ila rajulin ata rajulan aw imra'atan fi duburiha. Allah ta'ala baya duba, wato duban rahama, ga mutumin da ya kwanta da ɗan uwansa namiji da kuma namijin da ya sadu da matarsa ta dubura. Allah ta'ala ba zai kalli waɗannan mutane da duban rahama ba ranar tashin kiyama. Wannan hadisin muka kwana a kai, muka yi bayani gwargwado. Don haka da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Karatunmu na yau, wanda muke fatan kuma ya zan karatun karke a wannan zango ɗin, sai kuma idan Allah ta'ala kai mu bayan Ramadana. Hadisin Abi Huraira, malam ya ce: wa Abi Huraira radiyallahu anhu qala anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu, wastawsu bin nisa'i khaira, fa innahunna khuliqna min dhila'in, wa inna a'waja shay'in min adh-dhila'i a'lahu, fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu, wa in taraktahu lam yazal a'waj, fastawsu bin nisa'i khaira. Muttafaqun alayhi, wal lafdhu lil Bukhari. Wa li Muslim: fa in istamta'ta biha istamta'ta biha istamta'ta wa biha iwajun, wa in dhahabta tuqimuha kasartaha, wa kasruha talaquha. Ga wannan hadisi mashahuri, hadisin Abi Huraira, Allah ta'ala shi kara mu Abi Huraira yarda, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama qala, Annabi ya ce: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda dai ya zan yana imani da Allah da ranar lahira, fala yu'dhi jarahu, kada ya cutar da makwabcinsa. Wastawsu bin nisa'i khaira, ku yi wasicin alkhairi ga mata, wato ku yi wa junanku wasici na alkhairi dangane da abin da ya shafi matanku. Fa innahunna, domin su mata, khuliqna min dhila'in, an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari. Wa inna a'waja shay'in min adh-dhila'i, kuma mafi karkacewa a cikin ƙashin haƙarƙari gaba ɗaya, a alahu, shine samansa. Fa in zahabta tuqimuhu, idan ka tafi ka ce sai ka miƙar da karkataccen ƙashin nan, kasartahu, sai ka karya shi. Wa in taraktahu, kuma in ka bar shi, lam yazal a'waj, ba zai gushe ba dai a karkace. Wastausu bin nisa'i khaira, ku yi wa junanku wasicin alheri game da mata.
Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Wal lafzu lil Bukhari, lafazan na Imam al-Bukhari ne. Wali Muslim, a ruwayar Muslim cewa yi fa in istamta'ata biha. Annabi ya ce in ma ka ji daɗi da mace, istamta'ata, to ka dai ji daɗin, amma wa biha iwaj, tana dai da karkata. Wa in zahabta tuqimuha, in ka ce sai ka miƙar da ita, kasartaha, sai ka karya ta. Wa kasruha talaquha, karya ta ko shine sakinta, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alaƙar hadisi da babi, muna magana ne akan ishratun nisa. Ko me ma'ana ishra? Muka ce zamantakewa, mukhalata. Allah ta'ala ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku yi tarayya ko ku yi mu'ashara da mata bisa ga abin da shari'a ta sani. Saboda haka alaƙar hadisi da babi shine a wannan hadisin Allah na umurtan maza da su kyautata zamantakewa, su kuma yi haƙuri da matansu. Ina fata mun gani. Wannan ma ya sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairun li ahli. Annabi ya ce wanda ya fi kowa alheri cikinku shine wanda ya fi kyautata wa iyalinsa. In kana son ka gane kai mutumin alheri ne, kai mutumin kirki ne, to ya matanka suke kallon ka? Idan matanka suna kallon ka a mutumin kirki, ɗan ƙwarai irin albarka, suna ma kallon babu namiji kamar ka, kaga abin da ya kamata kenan. Kowace mace aka tambaye ta, in aka tambaye ta a ce a yau wani namiji ya fi alheri, ta ce mijina. Ina fata mun gani. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi alherin shine mafi alheri ga iyalansa. Sai ya ce wa ana khairukum wa ana khairul li ahli. Ni ɗin nan ne na fi kowa alheri ga iyali. Annabi ya fi kowa kyautatawa mata. Shi yasa kuke ganin idan suna bacci ya ga sun gaji baya tashin su. Zame jikin shi yake a hankali don kar ya tashe shi bacci. Mun gane? Don kar ya tashe su bacci. Ai kun karanta hadisi ko? Annabi Muhammad sallallahu alaihi na Aisha tana ba mu labari wata rana suna kwance da manzon Allah sallallahu alaihi a cikin mayafi guda. Ya fahimci tana jin bacci, shi kuma yana son ya tashi ya sallah. Ta ce sai ya sance cikin mayafinsa ruwaidan, a hankali. Faƙama ruwaidan, ta ce ya tashi a hankali, ya sanya takalman shi a hankali, ya buɗe ƙofa a hankali, sallallahu alaihi wasallama, don kar ya tashe su bacci. Ina fata mun gane. To wannan hadisi yana karantar da mu wannan. Sannan idan muka lura da hadisin kuma akwai fa'idoji da yawa, kuma akwai darasa da umarni da yawa. Na daga ciki Annabi ya ce wanda ya zan yana imani da Allah da ranar lahira, fala yu'zi jarahu, kar ya cutar da makwabcinsa. Kenan mafhumin hadisin, wanda ke cutar da makwabci baya da cikakken imani da Allah da ranar lahira. Mai imani da Allah da ranar lahira, wannan imanin da ya yi da Allah zai sa ba zai cutar da makwabcinsa ba. Wannan imanin da ya da ranar lahira, bi ma'ana ya san in ya cutar da shi ma akwai ranar sakamako, ba zai cutar da makwabcinsa ba. Manzo Allah ya ce ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayawarithu. Yace Jibrilu bai gushe ba yana mani wasici game da makwabci har sai da na zaton zai ce idan makwabci ya mutu makwabcinsa zai gaje shi. A wannan hadisi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya zan yana imani da Allah da ranar lahira, fala yu'zi jarahu, kar ya cutar da makwabcinsa.
Tambaya biyu: me cutarwa? Sannan kuma waye makwabci? Idan an ce cutarwa, ibara ne akan duk wani abu da zai kwamama ma makwabcinka, makwabcinka ya ji bai ji daɗi ba, ya shiga cikin damuwa, shi ake cewa cutarwa, sawa'un bil qawli ne aw bil amali, ta hanyar magana ne ko ta hanyar aiki. Magana, zance wanda kai za ka yi ko za ka sa a yi. Idan na ce kai za ka yi, ya zan kana iface-iface, kana surutai, wanda ko dai wannan ihun ko wannan surutun ya haifar da rashin natsuwa ga makwabcinka. Rashin natsuwan nan ko ya hana shi bacci ko ya kure mashi kunne, wanda kai ne za ka yi ko kuma a'a za ka sa a yi, sawa'un da maryanka ko da wani abu, daidai da ƙaran janareto. Yanzu ba mun shigo lokacin bazara ba. In akwai aiki da wannan hadisin, to abin da ya zama wajibi ba ma ya kamata duk wanda zai sanya janareto a gidansa ya nemi izinin makwabcinsa. Ko ka makwabci bai damuwa da ƙaran janareto? Ku ba na ansa. Akwai damuwa ko babu damuwa? Akwai damuwa. Me yasa baka sa a ƙofar ɗakinka? Me yasa baka sa a tsakar ɗakinka? Me yasa baka sa a tsakar gida? Sai ka kai shi can karken gida, karken gidan kuma kusa da gidan makwabcinka ne. Wato abin da Bahaushe ke cewa menene da duka? Ai menene? Ku tuna min Hausar. Eh, waye kura da shan bugu ko? Garri da karɓan kuɗi. Kai ga ka kana shan haske, kana shan iska, ko ba haka ba ne ba? Kana kallon komi, shi ko ka bashi da damuwa ɗaya mana. Ka bashi da zafin, da duhun, da sauran, ko ba haka ne ba? Amma ka ƙara mashi da hayaƙi da kuma ƙara. To in za a yi aiki da wannan hadisin, duk wanda zai sa janareto a gidansa, to ya wajaba ya nemi izini wajen makwabcinsa. Kuma ana zaman lafiya, abu ne mai sauƙi, ko ba abu ne mai sauƙi ba? Amma ku kalli musiba da ke faruwa, ba wai ma makwabta gida da gida ba, a gidan. A gidan. Wai mutum ya ɗan samu dai ɗan tana ɗan kai mishi hakan nan, sai ɗan janareton shi irin ɗan ƙaramin can namu, sai ɗan wayarin ɗakin shi da ɗakin matan shi. Wallahi wani ko ɗakin uban shi, sasan uban shi ba su ganin ƙara, kuma suna gidan. Tsohuwar shi ba ta ganin hasken, kuma suna gidan. Iyaka karen da zai musu shine ya karɓi wayansu ko fitilansu ya sa musu caji. Ko ba haka ba ne? In ka kalli ma wani ma ɗan cajin ma in aka sa sai an yi gori. Saboda haka jama'a, mu kula da wannan. Abin da ya kamata, ba a hana ka sa janareto ba, ko ba haka ba ne? Dama dai makwabcin nan naka amininka ne, abokinka ne, abokin tattaunawanka ne, abokin shawaranka ne, wanda kuke haɗa gwiwa ne ku yi tarbiyyan 'ya'ya. Lokacin da kake kallon cewa kana damuwa da zafin nan, kana damuwa da sauran nan, kana damuwa da rashin haske, Ka dai ga alamar da kana son haske, amma tsakani da Allah ƙarfin tattalin arzikinka ba zai baka damar ka sa muku janareto ba duka. Sai kai sallama da shi aiko bayan kun gaisa. Kuma wannan zuwa ne na musamman, ba gamuwa a hanya ba. Sallama ya fito gaisa, lafiya lafiya. To Allah na zo roƙon alfarma ne. Eh, alfarma. Menene yi? Allah sa zan iya ci, za ka iya in Allah ya. Wallahi ina damuwa ne, ni mutum ne mai jin zafi. Kaga tun da bazaran nan ya kama bacci na sama sama. Shi ne nake roƙon alfarma in ka amince. In ka yarda, irin yadda Turaki kan faɗa ɗin nan zai magana ya ce in ka yarda. In ka yarda zan sa, ina son in ɗan sa janareto ne saboda wannan lalurar da nake fama da shi ko nake ciki. Na san cewa a irin bi'ar mu wanda ba a saba ba, wato sai ka sanya shi cikin tunani. Ko ba haka ba ne? Mun taɓa haka da wani maƙwabcina. Ce zan sa janareto. Ya ce a'a. Ya ce to ai ba komai, har ya tafi. Sai ya dawo ya ce malam, wai a cikin gidana ne kake so ka sa, ka zo ka sa? Wai tambaye ne ai, ina nufin zan zo cikin gidan shi ne in sa jan ɗin? Haba malam, ya zan zo gidanka ya sa maka jan? Ya ce to ba gidanka ba ne? A ina za ka sa? Na ce a gidana. To me gamin gidana da gidanka? Na ce maƙwabtaka. Sai girgida kai. To a shahid a nan, ai ba a saba da irin haka ba. Sai aka ganka kayi, ba ni jin zai ce maka ban yadda ba. Yana da wahala ko? To ballantana ka ce mishi kuma za ka ɗan yi haƙuri ko da gulob ɗaya ko biyu ko uku, ko ya sa mana security light a ƙofar gida ya haska. Misali. Na? Eh, shi ne ɗin da ya yi ko ɗan fanka haka ne. To amma ba ma yin haka. Kaga rashin yin har ya sa wancan yake ganin akwai garaba. Yana tambaya wato wa a gidana zan sa ko a gidan shi. Allah taimake mu. Ba ka injin niƙa. Mun gane ko? Haka injin niƙa. Haka duk wani abu wanda ka san cewa wato zai damu maƙwabcinka. Mun fahimci wannan ko? Bil qawli aw bil amal. Sawa'un da baki ne za a yi ko ko a aikace ne. Amsa na farko kenan da na ce meye cutarwa. Abu na biyu da na ce waye maƙwabci. Idan an ce maƙwabci shine duk wanda yake da wata alaƙa ta kusa wajen zamantakewa da kai. Tun daga wanda kuke haɗuwa jiki da jiki ko garu da garu, da duk wanda aman gidanka ke kaiwa gidan shi. Wanda wasu malamai sun haddace shi da sun haddade da gida 40, gabas, yamma, kudu, arewa, 40, 40, ɗari da nawa? 60. To amma idan ka ɗauki matsalar janareto nan da matsalar ƙara irin waɗannan, ai ba 160 ɗin nan ne wannan zai, ko ba haka ba ne? Akwai limit na gidajen da kai ka san cewa wannan abin zai kai wajensu. Ina fata mun gane. To wanda duk ka san wannan ƙarar ko wannan abin zai kai wajen shi, to da shi ake nufi. Ka ga ɗauko, idan ke mace ce, abokiyar zamanki, ina ga ita ce babban maƙwabciya, ko? Wanda da Hausa akan ce kishiya.
Gangaro har kishiyar farfada. Ka san ta? Ba da isa ka san kishiyar farfada? Aisha. Allah ramma. Garba wasu waye kishiyar farfada?
Matan wa a kan Garba isi a kan zai kunya da
Ai. Na san yana ji da ɗan shi ne.
Wani ba ya bari ya ƙaru.
Yana ji da ɗan shi. Allah ya mana gudu. Kishiyar farfada ana iɗilaƙin shi irin ko matar wa ko matar ƙani da sauransu dai haka.
Ke zaune a gida.
Duk wanda dai kuke zaune a gida ɗaya. Ya ce ya gobe kishiyoyin. Wani lokaci sai ga ba a faɗa ma ba a kishin tsakanin wacce ta ake miji ɗaya. Sai ga an fi samun wancan ana ko ba haka ba ne. Wala Allah saboda yanayin samun mazajen. Wannan yana cefane mai kyau, wannan kuma ɗan uwa ne. Allah ya kyauta. To har ka kai ga wanda yake gagarin ka gana shi ta gabas ko ta yamma ko ta arewa duka kar ka cutar da shi. Saboda haka kar a yi shara a tura ƙofar ɗakin kishiya. Saboda haka kar a ranka aje ku a ƙofar ɗakin kishiya. Saboda haka kar a fitar da gwata hanyar ruwa musamman na kwata ta cikin gidan makwabci. Allahumma sai in ya zalla mahala a ɗauki matakin da za a tsaftace shi ko kuma a rufe shi. To idan ka lura, wato karantarwar musulunci babu karantar wanda ya kai, wato babu addinin da ya koya mutane yanda za su zauna da 'yan uwansu lafiya irin addinin Islam. Duk abin da zai sa kai baƙin jini wajen ɗan uwanka, shi da annabi ya karantar da kai dan ka nisanta. Duk abin da zai sa kai farin jini wajen ɗan uwanka, sai da annabi ya karantar da kai dan ka aikata. Shi yasa ai kun ga mun karanta a baya, magabata har siyan makwabtaka suke yi. Aljaru qabla da, makwabci kafin gida. Duka wannan dan a zauna lafiya. To amma ku kalli yadda rayuwarmu take a yau. Allah ya kaddara muna zaune rukuni guda. Lalura ya faru, zan hau saman gidana ko za a hau saman gidana a yi mana gyara. Za a hau mangwaro a kakkaɓo ko a ciro. Za a yi zaran kwano, za a yi gyaran kwano ko za a yi dalayan sauro. A yi duk abin da ya kamata ba kuma ya kamata ba ya wajaba. Duk wanda aka san cewa za a iya hango gidansa yana da haƙƙi, ko ba ga wani ba, a aika gida cewa da Allah za a hau sauro. Ku ba faɗi time, ba wai kuma in za a zo abin da ya kamata ba wai za a zo ne yanzu za a hau a aika a ce a'a. Shine gyaran da za mu yi. Mu mun taso na san duk ana irin waɗannan, ko ba ga wani, duk ana irin waɗannan. Shi yasa ka ga da ai an fi zaman lafiya. In za a yi gyaran wuta za a hau falwaya, duk za a aika. To in dai ba abu ya zama wani emergency ba ne, ka san cewa gobe za ka kira kafinta zai hau saman kwananka. Hatta fa kwanan masallaci ko da na ƙofar gidan Tudun Wada ne. Za a yi gyara, misali gyaran nan gobe ne ake targeting gyaran da safe, to ya kamata mutan gidan wanda abin ya shafa su sani, a ba su time in akwai wani hidima da za su yi, ko su yi ƙoƙari su yi kafin wannan lokacin. Ce to da Allah gobe ƙarfe 8 za a mana gyara, kila zuwa ƙarfe 10 ko zuwa 11. Duk waɗannan abubuwa da wanda zai sa mu zauna lafiya, amma ba ma yi.
Ka san dalilin da yasa ake
Na'am, a'a.
Da mata ko anguwa ba sa zuwa sai da daddare.
Sai da daddare.
Kuma da lulluɓi. Dalilin da yasa ake za a hau da dare, kada waɗanda za su hau na farko su gama matan gida.
Su ga.
Na biyu, bayi duk a waje ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka a wannan lokacin da wanka da bayan Komi.
Komi.
Ko dai su yi kafin lokacin ko su haƙura sai bayan an gama. Kicin a waje ne, tsakar gida. Hatta girki.
A tsakar gida.
Ko dai su yi girkin kafin lokacin, domin za ku lokaci kaza muna son za mu yi abu kaza. Saboda haka duk wannan lokacin ko dai duk maƙota sun gama abin da za su yi. Mata sun shiga ɗaki sun saki Asabar. Sai a
To kuma an ka lura ai har yanzu wannan matsalar suna nan. Abin da nake nufi, matan suna nan a tsakar gidan, haka ne ko? To kai ko ba mata, shi karan kanshi kallon inda ka kewaye ai sirri ne gida, ko ba haka ne ba? To amma yanzu duk an watsi da wannan karantarwa. Yanzu mutum kaga saurayi ya sa disco ya ƙure, ba disco ba ko ƙira'a ba ce ka sa ka kara ka ƙure ka ƙure ma ɗan uwanka kunne ba, ƙira'an Ƙur'ani. In kai kana da nishaɗin kai ƙira'an Ƙur'ani, ka ji kai muraji'an hadda, ɗan uwanka shi ne yana da nishaɗin bacci ne shi, ko ba haka ne ba? To kaga duk ba ma kula da irin waɗannan. Al'asab ba sai ga mutum ya an watso kashi, wanda in ya zama tilas ma za a yi yasan. To irin yadda ake in ana gyaran hanya, haka ya kamata a yi. Ko idan Julius Berger na gyaran hanya suke yi, akan daɗe, wato sai a je a sa alama, ko dai ba za a daɗe ba, za a nuna maka akwai alamar ana wani abu nan. Amma haka nan kawai sai mutum ya zo wucewa dai sai ya ji kayan an bashi wanka da kashi. Kaga duk ba daidai ba ne. Anguwa ya gurɓace, ya lalace, abin nan hanya ya waɗannan duk kuskure ne gaskiya, ya saba makarantar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya taimake mu mu gyara. Gaban farko da hadisin ya magana kenan, wala yu'zi jarahu, kar mutum ya cutar da makwabcinsa kowane irin nau'i na cutarwa. Sai bai biyu wanda shine alakar hadisi da babu, ya ce wastausu bin nisa'i khaira. Wannan akalla akwai fassara biyu da malamai suka yi. Ko dai wastausu bin nisa'i khaira yana nufin liyusi ba'dukum ba'dan khairan wa ihsanan fi nisa'ikum, sashinku yayi wa sashinku wasicin alkhairi da kyautatawa game da sha'anin matanku. Kamar yadda yan sabai sun haɗo lokaci sukan ce ijlis bina nu'minu sa'ata, ko zo mu dan zauna mu dan ƙara imani. An taru a majalisi, an taru a dandali, an taru a wajen shan shayi misali, sa ɗauko topic ɗin. Tsakani da Allah, matanmu a gida suna haƙuri da mu. Mu gashi mun zo, in zafi ya ishe ka sai ka fito waje sha iska, haka ne? Wani lokaci ma ka ga wani ya cire babbar rigar ko ya cire ya cikin ma, daga shi sai singileti, yana shan iska a daidai lokacin da baiwar Allah ba daman da za ta yi haka. Wani lokaci ɗakin ma da take ciki ɗan ƙuƙul ne, ko gidan ɗan ƙuƙul ne, ba ta da wannan zarafin. In ta ce za ta tuɓe, to za ta yi tsaraici. Gida ne na mutane, wala Allah gidan haya ne, wala Allah gidanmu ne, gidanmu ne, akwai ɗan uwa, akwai ɗan ƙani, akwai har tattaɓa kunne. Kai, kun san unguwanninmu akwai gidajen da har ehinhin akwai.
Kaga duk matan da za ta kama kanta, zai gayar abin da za ta iya yi, gayar abin da za ta iya yi shine ta sa fes, ta ɗauko hijabi ta sa. Haka ne ko? Amma kai har kana da arzikin da za ka fito dandali ka sha iskan ka, kai wadaƙan ka, kai fanka shaliyanka irin na Hakim. Sai a ɗauko wannan ce, to kaga wannan ba. Matan mu duk ba su da wannan dama. Ya kamata mu rinka tunawa da haƙoƙinsu. Sai a ɗan compensation nasu da ɗan wani abin daɗi ko makamancin su haka. Ka ɗan samu sarari, ɗan fankan nan mai sola, ka saya mata, ko? Ɗan fankan nan mai rechargeable, ko? Wanda ake recharging, ake charging nashi, a ɗan saya mata. To, ire-iren waɗannan dai shine Annabi ya ce ku yi rinka wa junanku wasici na alheri da kyautata game da matanku. Fassara na biyu, wasu malamai suka ce ma'anarsa iqbalu wasiyati iyyakum fihinna. Abinda Annabi yake nufi, ku karɓi wasici na, umarni Annabi yake ba da. Ku karɓi wasici na da nake muku akan matanku, fa inni usikum bihinna khairan wa ihsana. Ina muku wasici game da matanku na alheri, ku yi musu alheri, ku kyautata musu. Duka dai idan aka kai aka komo ma'anar ɗaya ne, Annabi na umarni da kyautatawa mata. Amma kuma sai ya gaya mana, fa innahunna, ko da kun ga suna muku ba daidai ba, to ga fa dalili. Ko da ka ga tana maka ba daidai ba, to ga dalili. Me dalilin? Fa innahunna khuliqna min dila'in, an halicce su ne daga ƙashin awaza, ƙashin haƙarƙari. Wa inna a'waja shay'in min ad-dila'i, kuma mafi karkacewan komi daga ƙashin haƙarƙari a alahu, shine na sama. Za ga yafi ko, saboda ai daga kan shi ne aka ɗauki saiti ai. Wadaka shi yafi kowanne tankwarewa. Fa in zahabta tuqimu, har in ka ce sai ka miƙar da shi, kasartahu, za ka karya shi. Ku lura wani tashbihi na manzo da sama, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta raɗaɗin saki da raɗaɗin karyawa, inda Annabi ya shabbaha saki da karyawa. Ya ce wa in taraktahu, menene? Wa in taraktahu lam yazal a'waj. In ka bar shi yana nan a karkace. Wastausu bin nisa'i khaira, fastausu bin nisa'i khaira, ku karɓi wasici na na alheri game da mata. A wani ruwayan ya ce fa in istamta'ata biha, kowane irin daɗi ka ji da ita, istamta'ata biha wa biha wajen da wannan karkatar dai ka ji da ita daɗi. Wani kuma advantage, wani abu na Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sanya duk da wannan kuma, to ga wani advantage tana da shi kuma ana jin daɗi da ita. In lokacin jin daɗin ya zo kuma, wannan karkatan sai kuma aje shi gefe guda. Amma duk da haka ya ce wa in zahabta tuqimuha, wa in zahabta tuqimuha, in ka ce sai ka miƙar da ita kasarta, to karya ta zaka yi. Wa kasruha, sai ce karya ta ko shine talaquha, sakinta. Ai karya wato shine sakinta. Menene wajahin mushabahan da ke karyawa da saki? Ai karya abu akwai karyawa. Ka karya mutum, ai ina ga akwai zafi ko? Akwai zafi ko zafi? Akwai raɗaɗi ko ba raɗaɗi? Akwai damuwa ko ba damuwa? To haka ake samun damuwa, ake samun zafi, ake samun raɗaɗi idan an yi saki. Manzo Allah sallallahu alaihi mai hikima. Saboda haka a dunkule a taƙaice, wannan hadisi yana yi mana, wato yana jan kunninmu akan cewa mu yi haƙuri da mata, kuma duk inda muka kai da cewa sai sun miƙe, ba fa za su miƙe ba. Kun gane ko?
Ba fa za su miƙe ba kullum. Amma in matanka ta maka ba daidai ba, sai ka tuno wannan hadisi. Oh, annabi ya ce menene? Eh, annabi ya ce inda kun menene min dilai. Sai ka hararo wannan daga ce wannan halal ne. In ba ce haka ba, ai ba ta cika halinta ba, ta cika macen ba. Da ke kuma baiwar Allah, kar ki rinka takama da irin wannan ci. To dai annabi ya ce ga yanda muke. Ai ba gadara ba ne wannan, zargi aka yi ko suka aka yi? Eh? Aka ce an halice ka da ko da hakikar haka take, amma abin yabo ne? Abin yabo ne. Saboda haka babu ne da ake rinka proudin da shi, ai annabi ya faɗa ga yanda muke ba. Ai suka ne, nakasa ne. Ina ba da mun gane. Ki iyakan bakin ƙoƙarinki, ki ga kin miƙar da karkatanki gwargwadon yanda za ki iya ki gyara. Kai ma da aka ce duk daɗin da ka ji da tana da karkata, ai ba ana nufin ka ƙyale ta ba ne. Ko ba gani ba? Shi yasa ba ka ɗauki haƙƙul ƙawama aka baka. Haka ne? Dan ka kula, ka zama kai ne mai tsayuwa a kanta. Kar ka yadda, kada ka taɓa yadda matarka ta zama mijinka. Ta ƙwace maka bawa. Kar ka taɓa yadda. Wannan na daga cikin matsaloli da musibin da al'umma suka fada ciki, mata sun ƙwace gida. Sai gidan da Allah ya tsare. Ka ga namiji an namiji a waje, ga gemu, ga gashin baki, ga mazurai da dara-daran idanu, amma a gida nama ne. Bai iya cewa komi. La haula wala quwwata illa billah. Wannan masiba da me ya kama? Ka riƙe kambinka, amma ba za ka riƙe kambinka ba sai kai abin da Allah ya ce kai. Ko? Ba za ka riƙe kambinka ba sai ka riƙe cefane. Ya ce maganan ne. Ko ba gani? Ka riƙe cefane, ka riƙe asibiti, ka riƙe makaranta. Kun gane? Ka riƙe komi. Saboda haka kowa roƙi Allah ya wadata shi. Domin shi kanshi matsala TLC ya matsala ne. In ana maka dole ka ɗage kafa akan wasu abubuwa. Kuma kana ɗaga kafan na ita kuma sai ta samu gangara. Sai ta tsula tsiyanta. Allah ya kyauta. Ina ganin wannan dai abin da muka yi, Allah sa mashi albarka. Lokaci ya yi, nan za mu dakata da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Kamar yadda na ambata, wannan shine ƙarshen karatunmu na wannan zango, sai kuma idan Allah ta'ala ya kai mu bayan sallah. Yau 11 ne ga wata, amma saboda 'yan activities, muhadarat kila da za su biyo baya, wannan muna kyautata zaton rana ita yau ko ƙasa da haka kaɗan ko sama da haka kaɗan za a fara. Saboda haka ya zama tilas mu aje karatu. Sai idan Allah ta'ala ya kai mu bayan sallah, sai mu dasa daga inda muka kwana. Da fatan Allah dai ya nuna mana Ramadanan lafiya, kuma ya ba mu lafiya da ƙwarin gwiwa wato na yin azumi, kuma ya sanya muna cikin ‘yantattu wanda ake gafartawa, ake yafewa a cikin wannan watan Ramadana. Ina ganin wannan shine abin da ya kamata mu yi. Sauran karatuttukan ma duka dai yau an fara, gobe jibi, dama karatuttukan mu kenan a jere haka a nan. To duk za mu tsaya sai kuma bayan sallah idan Allah ya kai. Za mu shiga su da waɗancan muhadarori a sauran kwanukan da suka rage. Da fatan Allah ta'ala ya karɓa mana ibadu, kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana.
Abin da muka faɗa daidai kuma Allah ya sanya cikin mizanin wato kyawun ayyukan mu, kuma ya ba mu ikon aiki da su. Assalamu alaikum. To, ko a kira sallah sai a yi tambaya.
Na ce ne, misali maganar maƙotakan nan da kai magana.
Na'am.
Irin yanayin da muke ciki na maƙotan da muke samun su. Irin yadda ake rashin fahimta ke kamawa da ko da mu'amala ma ba irin wannan na neman alfarma ba. Za a ga ɗan abin da bai kai ya komo ba, ga maƙoci kamar yana jiran wani dama ne da zai samu dan ya Wani mai walakanta ko kuma ya ci maka mutunci.
Ya ci mutunci.
Wani ana samun dan bambancin aƙida, wani kuma a'a, wani irin mutum ne wanda yake kawai shi haka yake kawai ya sa tsana tsakaninka da shi. Irin wayannan mutanen ya mutum zai mu'amala da su?
Babu ko shakka akwai wanda akan masa jarabawa irin wannan. Shi ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya wato maƙwabcin kirki ya zan ɗaya daga cikin arzikin duniya da Allah ke ba mutum. Kuma rashin arziki na duniya shi ma yana daga cikin a jarrabe ka to da mugun maƙwabci. Kai ta janibinka, kai ƙoƙarin ka bi dokan Allah Tabaraka wa Ta'ala na kyautata mu'amalan da duk abin da Allah Ta'ala ce ka yi. Ka yi naka har ga Allah, kuma Allah ba zai tozarta ladanka ba. Wani mutum ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce yana da ‘yan uwa, yana sadar masu da zumunci, su suna yanke masa. Yana ba su duk abin da ya zan ya kamata ya ba su na haƙoƙi, su suna hana mashi. Yana ƙoƙarin kyautata musu, su kullum ƙoƙarin su munana mashi suke. Amsar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bashi, ya ce, "La in kunta kama qulta, faka annama tusaffihumul malla." Annabi ya ce, har in ka kasance kamar yadda ka faɗan nan, kana sadarwa suna yankewa, kana kyautatawa suna munanawa, kana ba su suna hanawa. Har in ka zan haka kake, to kamar kana ɗibar toka ne mai zafi kana waɗa musu. Kuma wani mai taimako ba zai gushe ba daga Allah yana taimakonka ma dumta ala zalik. Matuƙar kana nan akan haka, Allah zai taimake ka. Kuma dama kai ka yi ƙoƙarin sauke nauyin da Allah Ta'ala ya ɗaura maka. Ko a gode ko kar a gode, ko a yaba ko kar a yaba, kai dai ka yi abin da Allah ya ce ka yi na maƙwabtaka. Ina fata mun gane. Kai ba za ka cutar da shi ba da saninka. Ba za ka ranka miyagun maganganu a kansa ba da saninka. Ba za ka bar iyalinka ko abin nan naka suna cutar da shi ba da saninka. Ina fata mun gane. Shi kuma kullum burinsa ya cutar da kai. To ka yi haƙuri. Ina fata mun gane. Ka yi haƙuri ka bar shi da Allah. Wato, an taɓa samun wani mutum zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce, "Maƙwabcina ya matsa mani." Annabi ya ce, "Je ka yi haƙuri." Ya sake dawowa ya ce, "Ya fa matsa mani." Annabi ya ce, "Ka yi haƙuri." Ya sake dawowa ya ce, "Maƙwabcina ya matsa mani." Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da shi, "To ka koma gida. Ka fara fito da kayan gidanka, kana ajewa a bakin hanya. Duk wanda ya zo ya tambaye ka, ka ce lafiya, ka ce zan bar garin, maƙwabcina ne ya dame ni." Wallahi haka bawan Allah nan ne. Ce maƙwabcinka, ce wannan maƙwabci naka Allah ya tsine mashi. Kowa zagi, kowa baƙar magana. Kan ka ce kwabo, ya ji ko ina a gari shi ake zagi. A su kwane ya je wajen Manzo Allah, Manzo Allah ya ce, "Tsinuwar da kake samu wajen Ubangiji ya fi wanda mutane suke maka." In ya neme ka da faɗa, kai kar kai, ƙyale shi da tsiyan shi. In ya cutar da kai, kai ka daure, ka yi haƙuri. Tunda dai Allah Ta'ala ya sa nan ne wajen zamanka, An riga an samu jaraba, wato ba yanda za a yi Allah bar mutum mai jaraba shi wallahi. Kowane mutum duk ka gama nan da jaraba da Allah ya mana. Ba mutumin da za a ce yau a nan a ce bai da wata damuwa, bai da wani jaraba, wani jarabawan a lafiyar shi sai a hana shi lafiya, amma kuɗi ba matsala ba ne, ko ba gane ba? Wani kuma a bashi lafiyan, ko ba ka ba ne ba? Ƙarfi kaman aholakin jaki, in ji limamin loko zai kai ce kaman aholakin jaki wajen ƙarfi da nishadi, amma ba ko sisi a juhu, shi ba jarabawa ne, ko ba gane ba? Wani a jarabe shi da 'ya'ya duka, wani a jarabe shi a cikin 'ya'yan dozin, a jarabe shi da kwara ɗaya, haka ne? Wani a jarrabe shi da mata, wani a jarrabe shi da makwabci, wani a jarrabe shi da uwa, wani a jarrabe shi da uba, wani a jarrabe shi duka. Ko ba jarraba ba ne? Ai akwai uban da Allah ta'ala kan waɗa jarrabawa da shi, duk alherin da ya zo bai gani, ko ba gaba ne? Duk abin da zai mishi baya gani, baya yabawa. To kai wannan ka ɗauka jarabawa ne. Abinda Allah bai so karka ce yi ba, karka ce wala taqul lahum uffin, duk yin shi, duk abin da ya maka, wala taqul lahum uffin wala tanharhuma wa qul lahum. To sai ka ɗauka wannan makwabci da Allah ya baka to jarabawa ne. Sai ke ta hararo ayoyin haƙuri, kai ta kawo ayoyin juriya, kai ta kawo hadisan kawaici, kai ta kawo falalan haƙuri. Wannan zai rage maka raɗaɗi, kuma wannan zai sa ka ranka tana fa in an bar nan akwai can. Wannan rayuwa tana da iyaka, wancan da za a je ita ce ba ta da iyaka, ko ba haka ba ne? To wannan shine abin da ya zama kowannen mai rinka sa tabbas ba yanda za a yi ka rayu ba wannan jaraba. Kuma kullum ka lazimci addu'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin addu'o'in da yake yawaita yi: Allahumma inni a'udhu bika min yawmin su'i ko wa min lailati su'i wa min sa'ati su'i wa min jari su'i fi daril maqam. A wani hadisi annabi ya ce ta'awwazu billahi, ku nemi tsarin Allah ya kare ku daga sharrin mugun makwabci. Wanda kan aka yi maka jarabawa, abin da ya kamata sai ka duba, ni abin da Allah ya ce in yi ina ya gwargwado shi, ina masa sallama baya ansa. Kar ka ce ba zan sake ba, ci gaba. Abin farin ciki ya same shi, ana ɗaura aure a gidan, kawai kaga mutane ne, kai ko gayyatanka ba a yi ba, ɗan katin nan da ake badawa, ɗan text ɗin nan da ake badawa a waya ko da ake yi a waya, ɗan goron nan da ake aikawa, ɗan sweet ɗin nan da ake aikawa, duk bai aiko maka da shi ba. Ka fito da moto kawai za ka fita, sai ga mace lafiya, ai ana ɗaura su, ana ɗaura aure ne, sai ka yi fakin. Ta yi ka ce in ya ganni na je na ko na je na ba shi hannu ba zai bani ba, zai ma walakanta ni, kar ka je. Amma dai ka tsaya daga kwana inda zai hango ka. A gama ɗaura aure, a shafa fata, ka shafa, ka ja motar ka kai gaba. Matarka ta shiga cikin rububi, kun gane ko? Ta shiga cikin rububin 'yan biki, ta ma ta je ta samu matan shi su gaisa. Ta je ta same su su 50 a ɗaki. Ta je ta gaishe ta, ta ƙi ansawa, ta taso abinta, ta barta da mutanen ɗakin. Wallahi sai an samu wanda ta yi mata faɗa. Ko ba haka ba ne? To haka haka. Kaga kai ka sauke nan da Allah ya zuwa. Wato mu daina bin na Wato kullum mu daina haƙura da lada don wasu sun haƙura da shi. Kun gane abin da nake nufi? Akwai wanda shi ko wala Allah shi yana ganin ganiyi ne, shi bai buƙatar ladanka, bai buƙatar wani abu. Ake kana da buƙata ko? Wani yakan ƙi ma ɗan uwan shi sallama wai dan bai ansawa. In kai mashi sallama kana da lada ko baka da shi? To ya za ka yi asarar lada dan shi bai ansa? To akan ɗora mashi zunubi, a ba kai ka ɗora mashi zunubi ba, shi ya ɗora ma kanshi. Mun gane wannan? Ba ka yi kamata kana nan kana addu'a kuma kai ta masa addu'a Allah ya ganar da shi, kai ta masa addu'an Allah ya daidaita ku, kai ta addu'an Allah ya haɗa kawunan ku, kai ta addu'an Allah ya kaza, kai ta addu'an Allah ya kaza. To ɗayan biyu, ko dai Allah ta'ala ya amsa addu'a kuma ya gane ya zo a tafi, ko kuma a'a kai ka more da ladan kayan addu'a ibada, sannan ka more da ladan ka bi karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi shi ma dai ibada, shi ka bashi da tsiyan shi. Na ba da mun gani abin da ya kamata kenan mu ranga yi. Allah ya taimake mu. Tabbas akwai zafi, akwai radadi, amma dai ka daure ko Allah shi ya taimake mu. Kamar yadda muka ambata, Bulugul Marami sai bayan sallah Allah ya kai mu. In kuma Allah bai kai mu ba, wasu sa da sa aiko. Allah shi karɓa mana. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح ذات بيننا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.